ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci da ke wannan center ta Muslim Community Center da ke nan Maitama, babban birnin tarayya. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin wannan zama namu. Allah kuma ya amfanar da mu da kalmomin da za mu ambata. Allah ya ƙara ma rayuwarku da zuriyarku albarka. A yadda Imam ya ambata, darasin yana alaƙa da rayuwar matasa. Ita rayuwa akwai tsari da Allah subhanahu wa ta'ala ya bata. Wato Allah ya ajiye sunnarsa akan komai da ke gudana. Rana da wata suna gudana ne akan tsari da Allah ya ba su. Dare da wuni suna gudana ne akan tsari da Allah ya ba su. Da mutane da aljanu da dukkan dabbobi suna gudana ne akan tsari da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Saniya ba za ta iya haihuwar tinkiya ba ne, za ta iya. Amma duk lokacin da ka ganta da juna biyu, ka san jinsinta kawai za ta haifa. Ba don haihuwan akuya zai ba ta wahala ba, ba kuma don haihuwan tinkiya ko rago zai ba ta wahala ba, sai dai ba haka Allah ya tsara ba. Idan ka ga tinkiya, ba akuya za ta haifa ba, ba kuma ɗan saniya za ta haifa ba, ita ma jinsinta za ta haifa. Ba hakan ba zai yiwu ba ne, kawai dai ba tsarin da Allah ya bayar ba ke. Ita rayuwa akwai tsari da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora bayi a kansa. To duk wanda ya kauce ma wannan tsarin sai ya samu matsala a wajen gudanar da rayuwarsa. Yadda mota ko mashin ko keke yake yin faci, haka rayuwar ɗan adam take yin faci. To da yawa sukan yi facin, amma saboda ba su fahimci rayuwa akan yi faci ba, sai a yi ta pushing rayuwar haka har zuwa ƙarshenta ba a amfane ta.
Kamar mashin ɗinka ne ya yi faci daga gida za ka tafi makaranta ko wajen aiki. Idan ka gane ya yi faci, ka kai aka yi faci aka gyara, sai ka hau ka tafi akan lokaci. Idan ka ce da facin za ka yi ta tafiya haka, sai ka ninka biyun lokacin da za ka isa baka isa ba. Wato tsari da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ma rayuwa, babu wadda ya kwashe kaso mafi alkhairi na ribar da ke cikin rayuwa kamar matashi. Amma idan bai fahimci alkhairan da ke cikin waɗannan shekaru da daman ba, sai ya tafiyar da su cikin abin da ba zai amfane shi ba duniyarsa da lahirarsa. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ajiye wani daga cikin sahabbansa yana mishi nasiha. Daga cikin kalmomin da ya gaya mishi, ya ce mishi igtanim khamsan qabla khamsin. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mishi karibaci waɗansu abubuwa biyar kafin waɗansu biyar su cin maka. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce hayataka qabla mautik. Annabi ya ce ka ribaci rayuwarka, ka ganimanci rayuwarka, ka rabauta da rayuwarka. Annabi ya ce kafin mutuwa ta cin maka. Yadda ka ganka a rayuwa, ga kanan kana gudanar da rayuwa, wataran yadda muke zaunen nan haka, to daren farko naka a kabari kenan. Yadda kaga muke zaunen nan, wataran shigan wannan daren daga sallan magrib, to daren ka na farko a kabari kenan. Wata rana sai an tambayi ɗanka da ka haifa, yau babanku shekara nawa da rasuwa, shi ma sai ya yi shiru, ya yi dogon tunani kafin ya iya ƙirgawa. Tun ana kwana ɗaya, ana kwana biyu, ana kwana uku, sati, wata, wata ran shekarun ba kwanakin ba. Ɗan da ka haifa ko matar da ka zauna da ita sai ta yi dogon lissafi kafin ta iya tunawa. Annabi ya ce sai hataka qabla sakamik. Annabi ya ce ka amfani lafiyarka kafin rashin lafiya. Ka amfani lafiyarka kafin rashin lafiya. Duk abin da ka gani ake yi da lafiya ake yi. Idan jinya ya shiga, jam'i wannan da kaga ake zuwa jam'i, sai dai ka ji an kira sallah, amma ba za ka iya zuwa ka bi jam'i. Idan azumi ne ba zai yiwu ba. Baka isa ka tafi ka ce bari ka je ka yi aikin hajji ba. Ba za ka yi kai kawo wajen ayyukan alkhairi wadda ka samu damar su kafin rashin lafiyan ba. Annabi ya ce ginaka qabla faqrik. Annabi ya ce ka ribaci wadatarka kafin rashin. Lokacin da ka samu dama na dukiya, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan damar. Annabi ya ce kafin ka rasa wannan damar, domin ɗayan biyu ne, ko dai damar ta subce ko kai ka subce ka bar damar ma wani. Faragaka qabla shughlik. Annabi ya ce ka ribaci raran lokaci da kake da shi kafin abubuwa su addabe ka, ya zan baka da lokaci. Daga ƙarshe sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shababaka qabla haramik. Annabi ya ce kuma ka ribaci ƙuruciyarka, samartakanka. Annabi ya ce kafin tsufa ya ce maka. Wannan lokaci na samartaka, ƙarfin jiki, Shekaru na samartaka ƙimarsu daban ne da kowane nau'i da mutum ke gudanarwa a rayuwa. Shi yasa idan an zo hisabi a ranar alkiyama, wannan lokaci akan yi hisabinsa daban ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, la tazulu qadama ibn adam yawm al-qiyamati min indi rabbih hatta yus'ala an khamsin, wa fi riwaya hatta yus'ala an arba'in. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafafun bawa guda biyu ba za su bar gaba ga Allah ba ranar alkiyama har sai an mishi waɗansu tambayoyi guda biyar. Duk wanda aka tsayi da shi a inda za a mai hisabi ba zai bar gun ba. Annabi ya ce sai an tambaye shi. Daga cikin tambayoyin, annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa guda biyar da za a tambaye shi. An umrihi fi ma afnahu. Annabi ya ce Allah zai tambaye shi rayuwarsa da Allah ya bashi, a ina ya tafiyar da rayuwa. Idan shekara 30 ne, idan shekara 40 ne, idan shekara 70 ne, duk gwargwadon abin da Allah ya baka na shekaru a rayuwa, Allah zai ce ka mishi bayani waɗannan shekaru 60 ko 70 da ya baka, a me ka ƙarar da su, me ka yi a duniya har shekaru 70 ɗin nan suka ƙare. Sai ce wa an shababi fi ma ablahu. Sannan kuma zai tambayi bawa game da ƙuruciyarsa, samartakarsa, a me ya tafiyar da wannan samartaka. Kaga duk da an tambayi mutum akan rayuwa gaba ɗaya, ai kaga rayuwar ta shafi hatta lokacin samartakarsa, amma sai aka ware tambayar da za a yi akan rayuwa gaba ɗaya daban, tambayar da za a yi akan lokacin samartaka daban. To idan kana so ka fahimci sirrin rayuwa da kuma sirrin me yasa mutum yana da rauni yake zuwa yayi ƙarfi ya koma yayi rauni, domin haka Allah ya ambata. Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba. Allah ya ce Allah shine ya halicce ku daga rauni. Lokacin da aka haife ka ba abin da za ka iya yi wa kanka. Idan ka ɓata jikinka sai an wanke maka. Allah ya sauwaƙe, inda wuta zai tashi a gidanku ba za ka iya fitar da kanka ba, sai an fidda kai. Allah ya ce thumma ja'ala min ba'di ba'din quwwa. Bayan wannan raunin na farko sai Allah ya sanya maka ƙarfin jiki da kuma ƙarfin rayuwa. Yanzu abin da za ka iya ɗauka mahaifiyarka ba za ta iya ɗauka ba. Yanzu abin da za ka ɗauka mahaifinka ba zai iya ɗauka ba. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba. Allah ce to bayan wannan ƙarfin Allah sai ya sake dawo da rauni da furfura. Kaga rauni biyu ne, ƙarfi ɗaya. Kafin ka kai waɗancan shekaru na samartaka rauni ne. Inda za a barka lokacin da aka saka a makaranta aka ce tafi, ba za ka iya tafiya ba sai an raka ka. Idan da za ka fita a anguwanku ka ɓata, ba za ka iya dawo gida ba. Ba za ka iya dawowa gida ba. Allah sai ya kawo ka mataki na biyu, ya sa ma ƙarfin tunani, ya sa ma ƙarfin jiki, ya sa ma ƙarfin hankali. Allah ya ce to bayan wannan ƙarfin sai kuma ya sake dawo da rauni. Yadda ka ga yaro a cikin gida, idan ya fara rarrafe, ya fara yunƙurin tashi, wani lokaci zai tashi ya taka ɗaya, biyu, uku, sai a ce lawa ne ya fara tafiya, sai kuma ya koma ya faɗi. Wannan rayuwar da kaga muke cikinta, idan Allah ya ja kwananka, wallahi yadda kaga yaron nan yake tata ta haka zaka dawo kana tata ta. Akwai lokacin da baka isa da kafafunka biyun ka taka ba.
Allah ce wancan matsayi na farko mun dawo da shi, shine ma'anan wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi. Allah ce duk wanda muka ja kwanansa za mu sa rayuwar ta koma upside down. Yadda kaga an faro ɗin nan, to haka kuma da a sake komawa. To wanda Allah ya bashi dama a rayuwa, wato kullum kullum malam, kullum ka dinga kwana kana tashi game da sanin waɗansu abubuwa guda uku. Wannan zai baka dama da matashi da dattijo, kowa wallahi ya mori abin da ya rage mishi a rayuwa. Kowa ya mori abin da ya rage mishi a rayuwa. Idan ka gagara riskan haka, to kaga duniyar nan yadda ka ganta, haka zaka zo, haka zaka tafi. Zaka ga rayuwar da kai a cikinta ba za ka iya bambance shi da rayuwar tumakinka ba. Wani rayuwar duka yana karewa ne a neman abinci. Yadda kaga kake faɗi tashi wajen neman abinci, inda za ka ga irin documentary na dabbobin nan, haka za ka ga zaki ko damisa yake kwanto shi ma ya kama abinci, ya yi gudu na fitar rai, shi ma na neman abinci. Su ma dabbobi suna saduwa, suna haihuwa. Duk abin da za ka yi a rayuwa, idan baka kalli waɗannan abubuwan ba, to za ka ga kana wani aiki ne da bayi da bambanci da irin abin da dabbobi suke yi. Inda duk wayonka da dabarbarunka ya ƙare ne a yadda za ka samu abinci, ka samu rayuwar duniya, to damar ba ka yi amfani da ita ba. Abu na farko shine watan ka dinga kwana da tashi, duk daren daɗewa da ku haɗu da Allah. Ka dinga tuna wannan. Duk daren daɗewa ka dinga kwana da tashi, akwai ran da za ku haɗu da Allah, ga ka ga Allah. Allah ya ce inna rabbaka labil mirsad. Allah ya ce Ubangijinka yana nan a madakata. Ma'ana Allah ya ce ina jiran kowa, duk abin da za ka yi ka gama, Allah ya ce ina jiran ka. Ina jin a suratul Baqara ne Allah ya ce nisa'ukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. Allah sai ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu annakum mulaquhu. Allah ce ku sani da ku haɗu da Allah. Allah ne ya ce ku sani duk daren daɗewa da mu haɗu da ku. Wattaqullaha wa alamu annakum mulaquhu wa bashiril mu'minin. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku tuna, ku sani. Allah ya ce za ku haɗu da Allah. Kullum kullum ka dinga tuna wannan cewa duk daren daɗewa, duk daren daɗewa, wallahi akwai lokacin da za ka haɗu da Ubangijinka. A wata sura Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Allah ya ce ya kai ɗan adam, kana ta faɗi tashi a rayuwa, kana buga jiki, kana aiki, kana kai kawo. Allah ya ce wajen haɗuwa da Ubangiji, Allah ya ce kuma daku. Duk wannan kai kawo da ka gani, ka je kasuwa, ka dawo, ka je aiki, ka dawo, ka je gona, ka dawo, wato kamar wata tafiya kake yi, Allah ya ce na haɗuwa da shi. Allah ya ce kuma damu haɗu. Innaka kadihun ila rabbika kadahan. Kana aiki tukuru, kana tafiya matuƙa zuwa ga Ubangijinka. Fa mulaqihi, Allah ce kuma za ka haɗu da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman.
Annabi ya ce babu ɗaya daga cikinku illa sayukallimuhu rabbuhu, face ubangijinsa zai yi magana da shi kai tsaye, laisa bainahu wa bainahu turjuman. Annabi ya ce ba tare da ɗan tarjama a tsakaninsu. Ma minkum min ahadin, annabi ya ce ba ɗaya a cikinku illa sayukallimuhu rabbuhu, face ubangijinsa zai yi magana da shi kai tsaye, babu wanda zai yi tarjama a tsakaninsu. Idan wani abu Allah ya hana baka bari ba, to Allah da kansa zai tambaye ka cewa me yasa na hana ka baka bari, sai ka ba da amsa. Duk abin da za ka gudanar, duk abin da za ka yi a rayuwa, wannan matsayin yana jiranka, ka san da haka. Shi yasa wani daga cikin waɗanda aka ba su littafinsa da hannun dama, Allah ya ba da labarinsa a Qur'ani. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, sai ce inni zanantu anni mulaqin hisabi. Allah ce wanda aka ba shi littafinsa da hannun dama zai karɓa yana nuna wa jama'a a filin alkiyama. Duk wanda ya gani ya nuna mishi, ha umqra'u kitabiya, zai ce ku duba littafi na, ku duba. Dama sakamako in yake kowa akan nuna. Sai ce inni zanantu anni mulaqin hisabiya, dama ina da yaƙini zan haɗu da hisabi na. To kuma haɗuwar ta zo. ‘Yan uwa masu albarka, duk wanda ya rabkana ga wannan yana da wahala ya iya tafiya akan miƙaƙƙiyar hanya. Duk lokacin da kake rabkana ga barin tuna haɗuwarku da Allah yayi za ta kasance, babu wani ƙalubale da ɗan adam zai gamu da shi a iya rayuwarsa duniya da lahira mafi tsanani kamar randa za a tsaye da shi a gaban Allah. Ba wani ƙalubale da ɗan adam zai gani, wata fitina da tashin hankali da ɗan adam zai gani kamar ran da za a tsaye da shi a gaban Allah. Wannan ceto na a zo a tsaya a ma mutane hisabi shine al'umma duka suka ɗunguma suka je suka nemi alfarman nan abun Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya ce nafsi nafsi. Aka zo gun Annabi Nuhu ya ce nafsi nafsi. Aka zo gun Annabi Musa ya ce nafsi nafsi. Aka zo gun Annabi Isa ya ce nafsi nafsi. Yace ku je ku samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aka samu Annabi ya ce ana laha, ana laha. Abu na farko, ka ringa kwana kana tashi da sanin cewa duk daren daɗewa akwai mutuwa, bayan mutuwa akwai tashi, bayan tashi akwai tsayi da kai a gaba ga Allah. Abu na biyu shine ka sani duk abin da kake yi a rayuwa wa kanka kake yi wa. Wannan lissafin da yawan musulmai sun gagara gano yadda amsar take. Wurare da yawa a cikin Alkur'ani Allah ya maimaita, ya nanata, man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha, wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Wurare da yawa Allah ya ta maimaita wannan. Allah ya ce man amila salihan fa li nafsihi, duk wanda kaga yana aikin kirki na alkhairi, abin da ya dace, Allah ya ce wa kansa yake yi wa. Wa man asa'a, Allah ya ce wanda kaga na rashin mutunci, fa alaiha, Allah ya ce wa kansa yake. Wato inda a ce za ka gane wannan lissafin da kyau, wallahi ba za ka zagi uban wani ba. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsi.
Allah ya ce wadda kaga yake tsarkaka, yana gyara halayensa, yana gyara zuciyarsa, yana ƙoƙarin kyautata imaninsa da ayyukan alkhairi. Allah ce fa inna ma yatazakka li nafsihi, kansa yake gyara kansa. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Allah ya ce idan kun kyautata, kun kyautata wa kanku, wa in asa'tum falaha, in kun munana, Allah ya ce wa kanku. Wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi. Allah ya ce wadda ka ga na ƙoƙari ya zage ka'in da na'in, yana aiki don ci gaban addini ko al'umma. Allah ya ce fa inna ma yujahidu li nafsihi, wa kansa yake. Idan da wani zai sayi gida ya ɗauka ya ba ma wani, ya ce mishi ga gida na baka kyauta, shi wadda aka ba ma gidan, gidan ba zai taɓa ƙara mai daraja ba har abada. Amma shi wadda ya ba da gidan, ba a lahira ba, tun a duniya gidan zai ƙara mai darajarsa, zai ƙara mishi darajarsa. Duk abin da kai na alkhairi, duk abin da kai na alkhairi, wannan abun kai yake ɗagawa, ba yana ɗaga wadda kai ba ne. Saboda haka inda za ka tara al'umma duka, ka yi musu duk abin da za ka musu na alkhairi, ba wadda za a ce wani an ba shi kyautar mota kimarsa ta ƙaru a idon al'umma, amma wadda ya ba da kyautar motar kimarsa za ta ƙaru a idon al'umma. Idan ranka ya ɓaci, ka fusata, sai ka fara ashar, ka fara zage-zage, waɗanda suke kallon ka suna kallon ka, gwargwadon yawan ashar da ka yi abun, gwargwadon zuban kiman ka abun. Haka zuban kimar yake a wajen Ubangijinka. Allah ya ce faman absara falinafsi wa man amiya fa alai. Allah ya ce wanda ya ga shari'a, ya ga daidai, ya ji shi wannan daidai din zai bi, Allah ya ce wa kansa. Wanda ya makance ya ce ba ruwansa da daidai, Allah ya ce shi ma wa kansa ya yi. Saboda haka idan ka ga mutum yana yawaita azumin mukan nafila, ba za a ɗauki azumin a rubuta a cikin littafin matarsa ba. Idan mace tana yi, ba za a dauna ta a rubuta a littafin mijinta ba. Uba ba zai yi a rubuta a littafin ɗansa ba. In ka ga mutum na kiyamun laili, wa kansa ne. In yana zuwa masallaci ya samu raka'an farko, wa kansa ne. Idan bayi sallah, wa kansa ne. Saboda haka abu na biyu, ka sani duk abin da kake yi, duk abin da kake yi, wallahi wa kanka kake yi wa wannan. Duk abin da kake yi, wa kanka kake yi ma wannan abu. Duk kuma abin da kake yi, ba za ka yi abin da ba a taɓa yinsa ba, na kirki ne ko na sharri. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل. Idan dukiya ce, zunzurutun dukiya, Allah a Qur'ani ya ce Karuna mai kuɗi ne. Kasan da yadda Allah da kansa ya ce mai kuɗi ne, mai kuɗi ne. Idan mulki ne, mulki na Allah, mulki na ɗa'a, na bin Allah, na bin dokokin Allah, sai a baka labarin irin mulkin Annabi Suleiman, sai a baka labarin irin mulkin Zulkarnain. Annabi Suleiman yadda ya hau kujeran, ya ga fawa da yake hannunsa, da kansa ya ɗaga hannu ya ce Allah kar ka sake ba mu wani dama irin wannan. Idan mulki na zalunci ne da kama karya, akwai su Fir'auna, akwai su Hamana, akwai su Namaru da dai makamantansu. Idan kai marowaci ne, ga kisan su inna balauna kum kama balauna. Ƙarfin rowa, rowa ce sai da Allah ya ba da labarin rowan a Qur'ani. Duk abin da ka ɗaga a rayuwa, duk abin da ka ɗaga, Allah sai ya ba da misalin da zai zama isna ga bayi.
Duk abin da aka ɗaga, to ka sani ita rayuwar nan takaitacciya ce. Inda za ka iya tunawa lokacin da ka taso, ga wadda mahaifinsa ya kwanta dama, Allah ya ji kansu, za ka ga cikin gidanku ko wani gu ne a katangan gidan ya tsage, ka ga yadda babanka zai ta kai kawo a gyara. Yanzu ya tafi ya bar gidan, rushe ya yi ma oho. Saboda me? Abin ya wuce. To abu na biyu shine ka sani cewa duk abin da za ka yi, wallahi wa kanka da ka yi wa. Duk abin da za ka yi wa kanka da ka yi wa, na kirki ne ko na rashin kirki ne. Abu na uku shine waɗannan ayyuka da za ka aikata na alkhairi ko sharri, to su ne za su ba da sakamakon makomanka. Idan aka tsaye da bawa a gaba ga Allah ranar alkiyama, abu na farko Allah yakan mishi tambayoyi kamar yadda muka ambata. Tambayoyi da a mishi, a tambaye shi shekarunsa me yayi da su, dukiyarsa me yayi da ita, ta ina ya same ta, ta ina ya kashe. Idan ya nemi ilimin addini a ce mishi da me yayi aiki, a yi ta mishi tambayoyi. Annabi ya ce wa rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalansa. Annabi ya ce kuma za a tambaye shi akan su ranar alkiyama. Idan yaronka ne yake shan sigari, Allah ya tsare, Allah zai tambaye ka ya aka yi fara shan sigari. Kai ka ce ma Allah baka sani ba? Ba zai yiwu ba. Saboda amanar yaron ya baka, yaron shi ma bai san ma sunansa ba, kai ka sa mai suna. Wataƙila a cikin gida aka ba ku shi, ya taso da wani abu, sai ka yi wa Allah bayani. Idan ka yi duk abin da ya dace ka yi, abun sai ya faskara ya zan jarrabawa, sai ka fita a gaban Allah. Idan an samu sakacinka sai a riƙe. Wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi. Haka matar gida, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ita ma za a tambaye ta akan mijinta, gidan mijin da kuma ƴaƴansa. To za a yi tambayoyi duka. Wannan tambayoyin har manzanni sai an musu. Idan aka yi tambayoyi sai a dawo kan lissafin ayyuka. Ga kyawawan ayyuka, ga munanan ayyuka. A buga lissafin abin da mutum ya yi. Iya duk azumin da ka taɓa yi a duniya, Allah zai sa a nuna maka ga su a rubuce, kuma kowane azumi ga abin da ake bayarwa. A buga maka lissafin azumin mukanka, sallolinka, farillanka da nafilanka, a gaya ma adadin wadda kai, tasbihinka a gaya ma adadin abin da kai, karatun ƙur'aninka a gaya maka adadin abin da ka karanta, a baka sakamakon gashi akan idonka, zumuncinka, kyautata ma iyaye, tauhidinka, duk abin da ya shafi rayuwarka. Sai a dawo kuma ɓangaren munanan ayyukanka, adadin ashar da kai a rayuwarka, za a gaya ma kayi kaza, kuma kowane ashar ga abin da ake biyansa. Idan zina ne, da dukkan mummunan aikin da mutum bai tuba ba, za a rubuta a gaya ma ga abin da ake biya na sakamako. Idan aka yi wannan lissafin aka fitar da amsa, to yanzu abin da ya rage shine kisasi. Kisasi shine farke warware rigingimun da suke kanka. Yanzu duk abin da ka yi na ɗa'a, ga ladan ɗa'ar a gaba gare ka. Duk abin da ka yi mai muni, ga sakamakonsa a gaba gare ka. Wannan shi ake ce mai hisabi, ƙididdige ayyukan alkhairi da na sharri. To idan aka gama ƙididdigewa sai a zo a yi kisasi. Kisasi shine warware kuma rigingimun da suke kanka.
Duk wanda ka taɓa cutansa ko hakkinsa ya maƙale a kanka, za a ce a fito da shi. Saboda haka wannan za a ce akwai 5,000 ɗinsa a gunka. 5,000 ɗin nan babu ita a gun. Allah zai ce to dama ana warware hakki ne da kyawawan ayyuka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kanat indahu mazlimatun li akihi min irdihi aw shay'in falyatahallalhu minhu al-yawm qabla an la yakuna dinarun wala dirham. Annabi ya ce duk wanda ya san hakkin wani ya makale a gunsa ta hanyar zalunci, Annabi ya ce ya tafi yau, yau da Annabi ya magana, ya ce ka je ku warware. In zai yafe ya yafe, in ba zai yafe ba ka biya, in babu kuɗin biya a yi rubutu. Annabi ya ce fal ya tahallalhu minhu al-yawm. Annabi ya ce daga yau mutum ya je ya warware, qabla Allah ya kuna dinarun wala dirham. Annabi ya ce kafin ku haɗu da shi a inda ba dinari ba dirham, ma'ana kafin ku haɗu da shi a inda ba kuɗi. In kana lahu amalun salihun ukira minhu bi qadri mazlamatihi. Idan mutum na da kyakkyawan aiki, sai a ɗebo kyakkyawan aikin sai a ba ma wanda ya zalunta gwargwadon aikinsa. To za a ce wannan ma akwai 15,000 ɗinsa, kuma 15,000 muna ba da salloli kaza ne ko azumi kaza ne akan kowane naira ko kowane dubu ko kowane kaza. Shi ma a ɗiba a bashi, a kira wannan shi ma haƙƙinsa a bashi, a kira wannan shi ma haƙƙinsa a bashi. Annabi ya ce idan aikin ladan ya ƙare kuma akwai waɗanda ba a gama warware rigimarsu ba, to sai a dinga ɗebo munanan ayyukansu ana biyan wannan da ya yi zaluncin da su. Kowane bawa haka da a biya shi abin da aka zalunce shi, ya biya abin da ya zalunci gaba. Wannan abin da ya rage a wannan wajen shine za a ɗauka a yi awon sa ranar alkiyama, shine za a auna a sikeli. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, atadaruna mal muflis? Annabi ya ce kun san waye muflis? Matsiyaci wadda ba yi da komai. Ƙalu suka ce al muflis fina man la dirham lahu wala mata. Suka ce matsiyacin da muka sani shine wadda ba yi da dirhami, ma'ana ba yi da kuɗi, ba yi da kayan kuɗi. Qala sai ya ce innal muflisa min ummati, matsiyaci a al'ummata mai ya'ti yawmal qiyamati bi salati, shine wanda zai zo ranar alkiyama da sallah masu kyau, wa siyamin da azumi, ya zo da ayyukan alkhairi masu kyau. Annabi ya ce wa ya'ti qad shatama hadha. Annabi ya ce sai dai zai iso filin alkiyama ya zagi wannan, wa qadhafa hadha, ya yi sharri ma wancan, wa safaka dama hadha, ya zubda jinin wancan, wa daraba hadha, ya daki wancan, fa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. A ɗauki wannan salloli da kyawawan ayyukan a raba ma waɗanda ya zalunce su. Wannan mawƙifi, wannan matsayi da bayi da su samu kansu a ciki, duk ran da ka rafkana, duk ran da ka rafkana ga barin tuna waɗannan abubuwa, to kana yaudaran kanka, kana yaudaran rayuwarka, kana yaudaran kanka, kana yaudaran rayuwarka, kana yaudaran kanka, kana yaudaran rayuwarka. Wannan rayuwa da yau muke gudana a cikinta kamar aji ne na jarrabawa. Haka Allah ce allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ce shi ya samar da mutuwa da rayuwa, rayuwa da mutuwa. Me yasa Allah ce? Saboda mai jarrabawa. Ka ɗauka ita wannan rayuwar kamar kana zaune ne a aji kana zana jarrabawa. Kowane jarrabawa akwai lokacin da ake sami shi, wani minti 45, wani awa 1, wani awa 2. Idan lokacin da aka ɗiba ma jarrabawan nan yayi, ko baka rubuta komai akan takardar ba za a zo a karɓa.
Saboda ka sani cewa wannan rayuwar da kake yi, rayuwa ce da akwai manufa da aka samar da kai don ita. Allah ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ba mu halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita mu da bauta. Wannan shine manufar samar da mu. Duk abin da kaga kana yi a duniyar nan, duk abin da kaga kana yi a Najeriya nan, wallahi ba wannan abin da ya kawo ka Najeriya ba. Ribar kafa ne, ribar kafa ne. Dalilin zuwanka duniya wallahi shine don ka yi addini ka bauta ba. Ina buga misali, duk jihar da ka je ko ƙasashen da ka je za ka samu ƙungiyoyin ɗalibai 'yan jihohi daban-daban ko 'yan ƙasashe daban-daban. Inda za a samu wani ɗalibi daga cikin ɗalibai na ƙasar nan a wata ƙasa da yake da ƙwazo, duk abin da ya shafi ɗalibi ɗan Najeriya zai tashi ya tsaya, ya yi faɗi tashi, ya ga an warware matsalar. Wanda bayi da kuɗin tiket zai san yaya za a yi a sama mai tiket na dawowa ko kuma na tafiya. Idan wani matsala ta shafi karatunsa zai yi faɗi tashi ya ga an warware saboda ɗan ƙasansu ne ko ɗan jiharsu ne. Kasan duk aikin da yake yin nan ba fa shi kai shi makarantar ba. Inda zai samu mummunan sakamako, wannan ƙoƙarin da zai hana makaranta ta kore shi ba. Me yasa? Saboda ba shi ya kawo shi makarantar. Kuma ko bai shiga hidimar kowa ba a makarantar, idan sakamakonsa ya yi kyau zai bar makarantar da farin ciki da dariya. Duk abin da kaga kake yi a rayuwar nan, wallahi addinin nan shine abin da ya kawo ka wannan sarari da kake kai kawo. Idan aka rasa shi, an rasa komai. In ka rasa shi, ka rasa komai. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake tambayan Mu'az, ya ce mishi, atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Ka san meye haƙƙin Allah akan bayi, kuma ka san meye haƙƙin bayi akan Allah? Bayi ba su da wani haƙƙi na cancanta, wai ka ce kai ka cancanci kaza, haƙƙinka ne a gun Allah, wannan babu. Amma Allah yakan yi alfarma ya ce in kai kaza haƙƙi ne a kaina, zan ma kaza. Eh. Mu'az ya ce ban sani ba. Ya ce haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Ya ce haƙƙin Allah akan bayi shine su kaɗaita shi da bauta shi kaɗai, kar su mai tarayya da komai. Wannan shine abu na farko a rayuwar. Wannan haƙƙi na Allah na bauta mishi, bautan kuma ya zam shi kaɗai aka bautawa, baka bauta ma wani Allah ba, kuma baka haɗa Allah da wani a cikin bautar ba. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya ƙirƙire ka, ya samar da kai, ya kuma ajiye ka a bayan ƙasa. Wannan bauta tana da lokacin. Akwai lokacin da aka ɗiba. Karatun Alkur'ani, wannan karatun Alkur'ani, Annabi ya ce ranar alkiyama Allah zai ce li sahibil Qur'an iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya. Allah zai ce karanta mun Alkur'ani. Akwai wani ƙwararren kafinta da za a je lahira a ce mishi shirya online mu ga yadda zaman sa yake ne? Sana'a ce da zai ci abinci. Addini kuma lahira ake tafiya da shi. Idan ka ga mutum da ilimin addini ko ibada ko kiran sallah yake yi, da kiran sallarsa zai tafi lahira. Don akwai ajin masu kiran sallah zai je shiga. Shi addini lahira ake wucewa da shi, ita kuma rayuwar duniya a nan ake gama ta. In an gama ta, an gama ta. To kullum ka kwanda sanin cewa Ubangijin da ya halicce ka yana da manufa a kanka. ‘Ya'yanka da ka haifa ba kai ba ne Ubangijinsu, suna da Ubangijinsu, yana da shedul nashi a kansu. Kar ka yi babakere a kansu, ka hana su riskan na Ubangijinsu, domin zai kira ka ya tambaye ka akan haƙƙinsa a kansu.
Duk lokacin da bawa ya rafkana ga waɗannan ababa, ya rafkana ga tuna haɗuwansa da Allah, ya rafkana ga cewa abin da yake yi wa kansa yake yi wa. In kaga mutum ya gina masallaci, wa kansa ya gina wa. Wa kansa ya gina wa masallaci. Wa kansa ya gina wa masallaci. Idan kaga mutum ya gina club, wa kansa ya gina wa. Dole ka yarda da haka. Wannan zai sa ko bacci kake ka ji ya kamata ka tashi, ko raka'a biyu ko raka'a huɗu ka samu. Domin wannan daren in ya shuɗe shi ya tafi kenan, sai dai kuma wani sabo, sabon kuma a cikin rayuwarka. Saboda haka idan yau abin da ya rage maka shekara 100 ne a duniya yau, in an wayi gari a cikin shekara 100 wani abu ya ragu. Abu na uku shine ka sani cewa waɗannan ayyuka da kake yi su za a yi lissafi a baka masauki, ko mai kyau ko maras kyau. Duk inda Allah ya ambaci 'yan aljanna sai ya ce jaza'an bima kanu ya'malu. Idan 'yan wuta ne su ma a ce sakamakon aikin da suka aikata. Aiki yakan zama, aikin alkhairi yakan zama tukuicinsa a baka aljanna. Haka nan sanadiyar munanan ayyukanka ka samu mummunar makoma, Allah ya tsare. Saboda haka duk lokacin da mutum zai yi abun da lissafi, to lallai zai samu natsuwa, zai fahimci alƙiblar da ya kamata ya tafi a kanta, zai yi tuntuntuni akan wancan sakamako da zai faru. Yanzu mu da muke cikin rayuwa a yanzu, har yanzu muna da dama. Duk abin da kake yi ba kyau, duk abin da kake yi ba kyau, kafin mu watse za ka iya jan layi akan abun ka tuba ka gyara, kuma Allah ya karɓa ya wuce. Amma wanda yau aka sa shi a kabari, to shi ya je zaman benci. Yanzu duk abin da ake cewa da a yi, jira yake ya gana shi. Saboda kullum ka dinga tuna cewa duk abin da kai a rayuwa wa kanka kai wa. Ka kuma tuna cewa duk daren daɗewa za ka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Ka kuma tuna cewa ayyukan da ka aikatan nan su ne da su zama sababi na samun rabautuwanka ko samun taɓewarka. Allah ya dace da mu. Allah ya saka muku da alkhairi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.